Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa kan yadda ma'aikatun tsabtace muhalli da Karota ke gudanar da ayyukansu a jihar. Sannan kuma za ku ji gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya buƙaci sarkin Katsina Alhaji Abdulmumini Kabir Usman ya yi masa bayani kan dalilin rashin halartar wasu hakimai masarautarsa bisa hawan bikin hawan sallah da a gudanar a masarautar. Haka zalika za ku ji mai martaba sarkin Finka kuma shugaban majalisar sarakunan gargajiyar jihar Yobe Alhaji Muhammad bin Abali Muhammad Idris CON CFR ya naɗa Alhaji Muhammad Abubakar a matsayin sabon cokalin Finka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mai martaba sarkin Finka kuma shugaban majalisar sarakunan gargajiyar jihar Yobe Alhaji Muhammad bin Abali Muhammad Idris CON CFR ya naɗa Alhaji Muhammad Abubakar a matsayin sabon cokalin Finka. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da masarautar Finka ta fitar a ranar Juma'a 28 ga watan Yuli na 2024. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun mukaddashin sakataren masarautar Finka Alhaji Ali Kimba Finka ta ce naɗin ya fara aiki nan take. Ana sa ran Alhaji Muhammad Abubakar, wadda ke zama abokin hulɗar kafafen yaɗa labarai ga sarki na Finka, zai kawo kwarewarsa a sabon mukaminsa na cokalin Finka. Majalisar masarauta ta taya Alhaji Abubakar murnar naɗin da aka yi masa tare da yi masa fatan samun nasara akan sabon mukamin nasa. Ana kallon wannan naɗin a matsayin muhimmin ci gaba a harkokin gudanar da masarautar Finka, kuma masu ruwa da tsaki na da kwarin gwiwan tsarin da zai yi ga al'umma. Kungiyar wakilan kafafen yaɗa labarai Correspondent Chapel da ke ƙarƙashin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa NUJ reshen jihar Yobe ta mika saƙon taya murna ga Alhaji Muhammad Abubakar bisa naɗin da aka yi masa a matsayin sabon cokalin Finka. A cikin wata takarda da shugaban ƙungiyar Amit Ai Abba ya da sakataren ƙungiyar Michael Osoma suka sanya wa hannu, sun bayyana fatan alheri ga Alhaji Abubakar kan sabon makaminsa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwa kan yadda ma'aikatun tsabtace muhalli da ta Karota ke gudanar da ayyukansu a jihar. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, gwamnan ya umarci ma'aikatun biyu su gabatar da cikakken bayani kan kayayyakin aikinsu domin tabbatar da ingancinsu. Gwamnan ya bayar da umarni ne bayan wata ziyarar bazata da ya kai hukumomin, inda ya tarar da gazawar ma'aikatun jami'an hukumomin. Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwa kan yadda hukumomin ke gudanar da ayyukansu duk da irin kuɗin da ya ce gwamnati take zubawa ma'aikatun, in ji sanarwar. A hukumar tsabtace muhalli a jihar, gwamnan ya tarar da motocin kwashe shara bakwai ne kawai ke aiki cikin 30 da hukumar ke da su, kamar yadda ya samu motocin loda wa manyan motoci feloda uku ne kawai suke aiki daga cikin 15 da ma'aikatan ke da su. Sanarwar ta ce lokacin ziyarar an shaidawa gwamna cewa ma'aikatun dindindin 10 ne kawai hukumar ke da su, yayin da sauran duka na wucin gadi ne. Abba Kabir Yusuf ya kuma nuna damuwarsa kan halin da ma'aikatan wucin gadi ke ciki, wanda ya bayyana da zalunci ne mutum ya yi shekara 20 a matsayin wucin gadi. Hakan kuma a ma'aikatan kula da dokokin titina ta Karota, gwamnan ya tarar da motoci masu yawa da suka lalace, inda ya buƙaci hukumar da gaggauta kai masa cikakken rahoto motocin da ma'aikatan ke da su. Abba Kabir Yusuf ya ce yadda gwamnatin ke zuba maƙudan kuɗi a hukumar tsabtace muhalli a nuna irin muradin da gwamnan ke da shi wajen tabbatar da tsabtace muhalli, to amma ya ce hukumar ta gaza yin abin da ya dace. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya buƙaci sarkin Katsina Alhaji Abu Abdulmumini Kabir Usman ya yi masa bayanin dalilin rashin halartar wasu hakiman masarautarsa bikin hawan sallah da aka gudanar a masarautar. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adun gargajiya na jihar Dr. Bala Salisu Zango ya tabbatarwa BBC cewa ba wata gagarumin matsala aka samu tsakanin gwamna da sarki ba, face kawai batu ne na neman bahasi kan gazawar wasu hakimai wajen halartar hawan sallah duk da shirin da aka yi tun farko. Gwamna mutum ne mai sha'awar abubuwa da suka shafi al'adun gargajiya, kuma Katsina jiha ce da ta yi fice a ɓangaren hawan sarakuna kamar lokacin bukukuwan sallah da sallan gani. To da lokacin sallah ya karato, sai gwamnan ya nemi yadda za a inganta hawan sallah a masarautar. Aka ba shi sha'awar tallafawa masarautu da kuma kuɗi da kuma goyon bayan gwamnati, amma duk da goyon bayan da gwamnati ta baiwa hakimai, wasu ba su fito hawan sallah ba. Wannan shine dalilin da ya sa gwamnan ya nemi bahasi, in ji Kwamishinan yaɗa labaran. A cikin kwanakin nan ne dai wata takarda da gwamnan ya aike wa Mai Martaba Sarkin Katsina da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Takardar ta buƙaci Mai Martaba Sarkin Katsina Abdulmumini Kabir ya yi bayani kan abin da ya sa wasu hakimai suka ce halartar hawar sallah a birnin Katsina. A lokacin da ya yi wa BBC karin bayani, kwamishinan yaɗa labaran jihar Katsina ya ce gwamnati ta riga ta zauna da sarakunan jihar biyu na Daura da kuma Katsina gabanin hawan sallah saboda yadda za a taimaka musu wajen gudanar da hawan sallar, amma sai wasu hakimai ba su fito ba, don haka gwamnati tana da damar jin dalilin rashin fitowarsu. Kamar kai ne ka bayar da aiki kuma sai kuma ba a yi maka ba, to menene abin aibu idan ka nemi jin bahasi dalilin rashin yi maka aikin? Kwamishinan yaɗa labaran ya ce babu wata matsala tsakanin gwamnan jihar da masarautar Katsina. Wannan tuhuma dai ya haifar da shakku da fargaba a zukatan mutane a jihar, waɗanda ke zargin cewa gwamnan na shirin falasta masarauta domin sauke wasu hakimai tare da musanya da wasu da ke kusanci da ita. To sai dai kwamishinan ya ce babu kamshin gaskiya game da zargin, yana mai cewa wannan tunanin mutane ne kuma ba za ka hana mutane faɗin abin da ke bakunansu ba. Ya kara da cewa su masarautun gargajiya a ƙarƙashin ikon gwamnatin jiha suke kowace jiha, kuma gwamna na da damar yin duk abin da ya ga dama ga masarautun. Babu inda gwamnan Katsina ta ce za a fasa wata masarauta a jihar nan, amma kuma wannan baya nufin gwamna bai da iko da zai iya yin haka, in ji kwamishinan. Iko ne na gwamna ya yi yadda yake so bisa daidai a jiharsa, muddin zai yi wa al'umman jiharsa daɗi, in ji shi. Masarautar gargajiya ƙarƙashin ikon gwamna suke a kowace jiha, kuma duk abin da gwamna yake ganin zai iya yi wa al'ummansa, zai yi wa al'ummansa daɗi, to fa zai yi shi. Amma dai gwamnan Katsina bai taɓa cewa za a fasa wata masarauta a jihar Katsina ba. Rikici tsakanin sarakuna da gwamnoni dai wani abu ne da ke neman zama ruwan dare, musamman a yankunan arewacin Najeriya. Ko baya-bayan nan dai an ga yadda ake kai ruwa rana a Kano kan batun masarautun jihar bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sauke sarakunan jihar tare da naɗa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano bayan gyara dokar masarautu da majalisar dokokin jihar Kano ta yi. Hakan ma a makon da ya gabata gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya aike da kudirin gyara dokar masarautu gaban majalisar dokokin jihar domin yi mata gyaran fuska, wani abu da wasu ke ganin tamkar ragewa sarkin musulmi ƙarfin iko ne. Masu sharhi dai ana ganin cewa galibi abin da ke janyo samun saɓani tsakanin sarakunan gargajiya da gwamnonin jihohi shine zargin rashin nuna goyon baya ga jam'iyyun gwamnoni a lokacin yaƙin neman zaɓe. To amma kwamishinan yaɗa labarai ya ce a jihar Katsina babu wata matsala, domin a cewarsa sarakunan Daura da na Katsina ba su sunduma kansu harkokin siyasan jihar ba. Sarakunan jihar mu biyu na Daura da na Katsina sun ja girmansu, sun kare mutuncinsu, ba su shiga harkokin siyasa ba, in ji shi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.